Yan uwa, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kada dai a manta muna cikin wannan shiri namu, wato Ahkamul Islam, wato hukunce-hukunce na musulunci, wanda kuma bayani ne na fiƙihu wanda ake yi bayanin hukunce-hukunce, kaza hukuncin shi kaza, kaza hukuncin shi kaza a cikin shi wannan addini namu, addinin musulunci. Sannan kuma kar a manta yana zuwa muku ne a wannan tasha ta mai albarka, wato Alwilaya. Kuma muna ƙara tunatar da mutane da shawarwarinku da nazari, ma mu ce gyare-gyare, lallai za mu yi maraba da su a duk lokacin da kuka aiko mana. Kamar yadda muka faɗa muku a cikin wannan adireshin namu na waya da muke sawa. To insha Allah in aka aiko mana, insha Allah za mu yi murna da shi kuma za mu yi ƙoƙari mu diba don gyarawa. Sa'annan muna ƙara sanar da masu kallon mu cewa a intanet za a kama mu, ba lalai sai da satellite ba. Za a kama mu ko a gida kake zaune ko a kasuwa ne ma, in kana da waya hannu wanda take da intanet. Abin da kawai za ka buƙata shine adireshin mu. Adireshin mu kuwa gashi kamar haka: alwilaya.tv. Da fatan za a ci gaba da kallon mu da kuma sa kunnen basira don a fahimci wa'innan darasi mai wanda yake da matuƙar muhimmanci. To Allah shiga wata malam, kafin mu tafi hutu, bayan kayi mana bayanai shi na ruwa wanda ya kasance in an tarar da ruwa haka nan kawai ba a san inda yake ba, to ga irin hukuncin da za a ɗauka. To kamar yadda ya kasance kai mana bayanin sa, to kuma akwai na ruwan famfo wanda ka fara mana sai kuma ya kasance muka tafi hutu rabin lokaci. Da fatan insha Allah malam za a yi ma masu kallon mu bayanin shi musamman akan na ruwan famfo ɗin da aka fara don su fahimta. Allah shiga wata malam, bismillah.
Na'am.
Na'am.
Daman inda tambayar za ta zo shine cewa mun ce idan ruwa ɗan kaɗan ne, to daga ya haɗu da najasa, to kaga ya zama najasa.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Sannan idan ruwa ya kai kur, wato mai yawa kenan, to ba da zarar ya haɗu da najasa yake zama najasa ba, sai ainihin ɗaya daga cikin siffofinsa guda uku sun canza.
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am.
To tambayar da za a yi shine, shi ruwan famfo a wani aji yake?
Na'am.
Yana ajin ruwa mai yawa ne ko yana ajin ruwa kaɗan?
Ko yana ana ruwa kaɗan ne, haka ne.
To shi wannan ruwan famfo ɗin za mu ga cewa daga ina yake zuwa.
Na'am.
Idan mu ƙaddara wani tanki ne mutum ya ɗora a sama, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Shi kuma tankin na ruwan bai kai kur ba.
Irin tankin da gida da ake ɗorawa yanzu. Na'am.
To kaga kenan tun daga tushensa daman ba kur ba ne.
Daman ba kur ba ne.
Don haka a ƙalil ɗinsa yake kuma a ƙalil ɗinsa yake zuwa.
Eh. Na'am, na'am.
Idan kuma ainihin tushensa kur ne, ko kuma daga ainihin wata rijiya ce, ko wani dam ne, ko wani abu makamancin haka, ko wani kogi, to sai ya ɗau hukuncin nan, sai ya zamanto cewa ainihin ba wai daga najasa ta zo inda ta haɗu sai mu ce wannan ɗin ba, daga can ainihin yawwa.
Na'am. Mm. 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 Zai kasance da yana da hukuncin ruwa kur ne.
Na'am.
Ka gani yanzu misali, babban misali ma kamar yadda ya kasance a gida, tun da dai yanzu in ƙasar tamu ta zama abin da ta zama na rashin ruwa, wuta, ko ma babu babu ɗin sun yi yawa.
Na'am. Na'am.
To za ka ga da dama a gida sai ka ga mai gida an haƙa rijiya, wanda suke da hali ne ma sai su siyo inji ɗin nan.
A ɗan siyo inji, na'am, sai a zo sai ya ringa zuƙo ruwan yana kai shi sama.
Eh, sai a siyo ɗan inji sai a sa, sai ya ringa zuƙo ruwa ɗin yana kai shi sama, kuma daga saman za ka ga yana tafiya.
Ƙwarai da gaske. Daga saman shi kuma sai ya kawo shi cikin 'yan bakawunan famfo ana amfani da shi.
Yawa sai ya kawo. Yauwa, su ma suke abun nan.
To Allah dai ya sassauta mana wannan, ya kawo mana sauƙi a cikin waɗannan al'amura.
To ama ama. To ama.
Sannan kawai magana ta ƙarshe da take da alaƙa da kur ɗin nan, mun yi magana, ƙarƙare ta zan yi ta wannan magana.
Na'am. Na'am.
Ruwa, idan muka zo muka ga ruwa, ba mu san ruwan nan cewa jiya ko ɗazu ko kuma a da yana da najasa ba ne ko ba shi da najasa, to za mu yi masa hukuncin mai tsarki ne, saboda asalin ruwa mai tsarki ne, baya zama najasa sai da dalili, ko ba haka ba ne?
Na'am. Na'am. Ko baya da shi, na'am. Na'am. Mai tsarki ne. Sai ne, na'am. Haka ne ƙwarai.
Sannan idan mun san cewa jiya ko ɗazu ko wani lokaci da ya gabata yana da najasa, yanzu kuma muna kokwanton ya tsarkaka ko bai tsarkaka ba, sai mu gina akan cewa yana nan da najasarsa.
Na'am. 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 Ƙwarai da gaske.
Hakanan idan mun san cewa ɗazu ko jiya ko wani lokaci da ya gabata ruwan nan mai tsarki ne, amma yanzu kuma muna kokwanton ya zama mai najasa ko bai zama ba, sai mu gina akan wannan hali da ya gabata cewa mun san shi yana da tsarki.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Hakanan idan ruwa da mun san shi kur ne, ɗazu, jiya, An jima wani lokaci ne da ya gabata mun san wannan ruwa ɗin kur ne, yawansa ya kai kur.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Yanzu kuma muna kokwanto shin ko ya ragu ne ya zama bai kai kur ba?
Mm. Na'am.
To sai mu gina akan yana nan kur.
Mm.
Wataƙila muna zaune sai muka ga najasa ta faɗo, sai muke kokwanto to ruwan nan ku anya bai ragu ya zama bai ragu ba ta yanda zai zama ne yanzu lokacin da najasan nan ta faɗo ya zama ɗan kaɗan kenan bai kai kur ba, ka kenan ya zama najasa kenan.
Na'am. Mhm. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
So sai mu gina akan san masaniyar da muke da ita ta baya cewa wannan ruwan kur ne.
Mhm. Ta baya. Mm. Mm.
Haka nan idan mun san ruwan nan da bai kai kur ba, sai muke zaton to ko kuma ruwan saman nan da aka yi ƙofa abin nan a buɗe take ne ya zama ya kai kur, ko kuma an zo an ƙara ruwa ya kai kur, sai mu gina akan cewa bai kai kur ba, saboda da can mun san cewa ba kur ba ne.
Na'am. Mm. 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 Na'am. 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 Na'am.
To yauwa, to ala ayyi halin waɗannan su ne abubuwan hukunce-hukunce da ainihin ya kamata lalle a kiyaye akan da abubuwan da suka shafi ruwa.
Ilimin da muke da shi na baya da shi ba haka ne. Mm. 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 Na'am. Na'am.
Na'am.
To, yan uwa dai da fatan shi ma wannan bayanin da malami musamman lallai mu wannan abin ma yana da abun nan sosai a wuraren mu, musamman tun daga bayanin ruwan famfo da yayi, irin hukuncin da yake da shi, da kuma shi zuwa wannan karkare bayani na yi wanda zaka samu ruwa baka san halin da ka bar shi da kuma halin da zaka zo ka tarar da shi. Da fatan insha Allah ana biye da mu kuma ana fahimtar wannan bayani. To Allah shiga bata malam, sai hukunce hukunce biyan buƙata, ma'ana bawali ko gayaɗi kenan. To shin idan mutum zai yi su, tunda dai dole za ka buƙaci in ka yi abin nan akwai yadda za ka yi tsarki ɗin. To in mutum zai yi su, to ya ya kamata ya yi kenan wurin yin amfani da ruwa haka da sauransu?
Na'am.
Ƙwarai da gaske. To shine ya kamata lallai a ma masu kallon mu bayani don su ji yanda abun ne yake, musamman ma a ita wannan makaranta ta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Masha Allah.
To insha Allah.
To kaga mun yi magana tun farko, muka ce musulunci ɗin nan yana bin mu ko'ina.
Na'am. Na'am. Na'am, haka ne.
Wato addinin musulunci yana daga cikin irin khususiyya ta addinin musulunci shine cewa duk inda ka tsinci kanka to akwai hukuncin Allah.
Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Kai kaɗai ne da wasu ne, kowane irin yanayi kake akwai hukuncin Allah a tare da kai.
Mm. Na'am. Na'am.
To hukunce-hukuncen nan ko'ina suna bin mu har cikin banɗaki ko?
Mm. Na'am, eh.
Don shi ma ko'ina ne.
Na'am.
To abin da za mu lura shi ne tun farko da muka ɗauko maganganun nan, mun ɗauko cewa mu a matsayin mun yi imani da Allah da manzo sallallahu alaihi wa sallam, to fa akwai hukunce-hukunce da Allah ya ɗora mana.
Na'am. Na'am. Na'am alaihi wasallam. Na'am.
Hukunce-hukunce nan da Allah ya ɗora mana karramawa ne gare mu, luɗufi ne gare mu, domin idan muka aikata su ne za mu tafi mu je mu kusanci Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu zuwa kamala ta har abada, ya ji kanmu ya mana rahama.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
To don haka a matsayinmu na za mu bauta wa Allah, shi kuma fa Allah akwai yadda ya tsara.
Mm.
Wato musulunci gaba ɗayansa program ne, tsare-tsare ne, ko ba haka ba, wazifa ce, tsare-tsare ne.
Mm. Na'am. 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 Wato musulunci bai baka haka nan ka zauna babi ba.
Musulunci gaba ɗaya inda ba wani musulmi da musulunci ya bar shi hakan nan ya zauna kara zube.
Na'am. Na'am. Na'am.
To don haka in ka duba idan za mu yi bauta ɗin nan, sai ya gaya mana kan mu yi bauta ɗin nan akwai muqaddimat, akwai shimfiɗu da za mu na yin ainihin ibada ɗin nan.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Da farko ya zama mana wajibi menene mu yi menene aka ce za mu yi ibada, aka ce kafin mu yi ibada ɗin nan sai mun yi tsarki.
Na'am. Mm. Na'am.
To shi tsarkin ne yanzu mun shigo maganar, to ta ya za mu kuma ya zama dole sai mun tsarki, ko ba haka ba?
Mm. Eh, na'am. Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Yanzu na riga na yi alwala ko kuma na riga na yi wanka, to kuma ta yaya zan yi in zamanto cewa sai na sake yin alwala?
Na'am. Mm. Mm.
Wataƙila wanda ko bai daɗe da ainihin fahimtar addini ba ya ɗauka, to misali yanzu idan na yi alwala guda ɗaya ta ishe ni har ƙarshen rayuwata misali, ko kuma ta ishe ni har wuni guda ɗaya misali.
Na'am. Mm. Na'am. Mm, na'am. Ko eh, na'am.
A to shine maganan da ake wancan tsarki da muka faɗa sai an yi.
Mm.
To ai ba za tsarkin nan abin da zai sa ka yi tsarkin shine waɗannan abubuwan, ko ba haka ba ne?
Na'am. Haka ne ƙwarai.
Shine ya zamanto cewa mutum ya yi bawali, ko kuma mutum ya jalla kuma Allah ya zamanto cewa ya yi Gayaɗi, muna cewa bayan gida ko?
Mm. Gayaɗi.
Ai duk dai da Hausa ana fahimta a ce bawali fitsari kenan ko?
Na'am, haka ne. Duk da haka ne. A duk na'am, duk da Hausa duk ana fahimta.
Yawwa, yawwa, na'am, yawwa.
Lallai a wurin Malam Bahaushe aka ce bawali to hatta yaro ƙarami in ka ce bawali ya san fitsari ake nufi.
Ba sai mun fito da abin ɓaro-ɓaro mun ce ainihin gayaɗe, ainihin dai bayan gida a taƙaice, ko ba haka ba ne?
Yawa, yawa, yawa. Na'am, na'am, haka ne. Lallai, lallai mutanen mu suna fahimta ƙwarai da gaske.
Yawwa. To aka ce shi wannan bawali da gayaɗi suna da tsare-tsare da ya kamata mutum yayin da zai je ya bawalin nan, shi a kan kansa ya kamata ya kasance, a ina ya kamata ya yi, ina ya kamata ya fuskanta, ya ya kamata ya yi in ya gama.
Na'am. Mm. Na'am. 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 Mm.
To shi ne maganar da muke a nan.
Na'am.
Ka ji tsari na addinin Musulunci.
Na'am, na'am, na'am.
Na'am, shi ne daga cikin farko, daga farko shi ne haramun ne mutum yayin da zai yi bawali ko zai yi gayaɗi sai ya kalli alƙibla.
Na'am. Mm. Na'am.
Bi maƙadimi badanihi, wato maƙadimi na badan shine abin da ya shafi ƙirji kenan, ko ba haka ba ne?
Mm. Na'am, na'am. Na'am.
To mutum idan zai bawali kada ya fuskanci ainihin alƙibla, kuma haka nan kada ya juya wa alƙibla baya.
Mm. Alƙibla, na'am. Na'am.
Wato ya zamanto cewa alƙibla ko dai tana damansa ko tana hagunsa, amma ba tana gabansa ko bayansa ba.
Mm. Ko tana hagunsa. Ko bayansa ba, na'am.
Shine waɗanda suke ƙoƙarin suka da zagi na zagin makarantar Ahlul Bait da mabiya makarantar Ahlul Bait, sai su ce ba sa girmama Ka'aba.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Ka san makarantar Ahlul Bait, wato Allah ya jarabce ta da masu yi mata ƙiyayya da jifanta da abubuwan da bata ji ba bata gani ba.
Mm. Na'am. Bata gani ba, na'am.
Daga ciki sai a ce ai ba sa girmama Ka'aba.
Ka'aba, na'am.
Wanda ka duba ka gani a nan wajen fuskantar alƙibla da bawali ko da gayaɗi, ai akwai waɗanda suke ganin cewa a'a, ai idan da gini tsakaninka, ko ba haka ba ne, sai kaga sai aka ce wasu suke ganin cewa ai babu komai inda gini a tsakani.
Mm. Mm. Na'am. Mm, mm.
Amma mafi yawancin fuqaha abin da suke faɗa a nan shine cewa ko da gini ko babu gini.
Mm, mm. Ko ba gini, na'am.
Don haka shi isa in dai za ka je gidajen mabiya makarantar Ahlul Baiti, wajen gina ainihin masai da za a yi tsuguno a kansa, zai zamanto cewa bai kalli alƙibla, an gina shi ta yadda in mutum ya tsuguna zai zama ya ba wa alƙibla hagu ko ya sa ta a dama, amma ba ya ba ta baya ba ko ya sa ta a gaba, ko ba haka ba ne?
Mm, na'am. Na'am. Mm. Ko ya sata a dama. Baya ba ko ya sata a gaba. Na'am. Haka ne ƙwarai.
Wannan yana da kyau mutanenmu su fahimci wannan.
Haka ne.
Su fahimci wannan, ko gini mutum ya zo yi a gidansa, to ya yi ƙoƙari a tsara yadda za a gina bayi ɗin, ainihin shi makewayi ɗin, sai ya zama na gurin tsuguno ɗin a yi shi ta yadda idan mutum ya tsuguna sai ya zama to ya kalli, ya sa alƙibla a hagunsa ko ya sa alƙibla a ainihin damansa, amma ba ya fuskance ta ba ko ya ba ta baya.
Mm. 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 Na'am. Ah, damansa haka. Mm. Na'am.
To kaga wannan yana daga cikin ainihin girmamawa na alƙibla. Duk na san cewa ainihin a wajen wasu mazhabobi na 'yan uwanmu Ahlus sunna su ma akwai ainihin, musamman Malikiya ma akwai ainihin shi ma wannan hukunci ɗin na rashin kallon alƙibla.
Mm, na'am. Mm. Na'am. Na'am.
To wannan kenan, wannan ta ɓangaren kallon alƙibla kenan.
Haka ne. Na'am.
Sannan na biyu aka ce idan mutum ya tashi zai biya buƙata, to wajibi ne ya suturce al'aurarsa kada wani ya gan shi.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
Abin takaici idan ka je kana bin gurarenmu, kasuwanninmu da guraren taruwar jama'a, sai ka ga wato al'ummarmu wani abu da har yau muke kira.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Wato har yau al'ummarmu ita bata mai da makewayi a matsayin wani larurar rayuwa ba.
Na'am.
Sai ka ga fa ƙaton gini, an yi gini ƙatoto, amma in ka sai kai ta kewaya ba ka ga ina aka, wato in aka tashi kawai ana yin gina ne, in gurin kasuwa ne kawai buri a gina shaguna, a ina za a kewaya babu.
Mm. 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 Babu.
Amma idan ka lura da wasu gurare za ka ga cewa duk inda aka yi gini to sai an yi makewayai.
Mm. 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 Musamman ma ƙasashen da suka ci gaba.
Na'am, abin da zai baka mamaki ni sai na ga cewa hatta ko a Nijar da na ga cewa kaga idan ka lura sai na ga ta nan ko Nijar sun Lallai sun fi Najeriya ci gaba.
In ka je lallai za ka ga. Mm. Mm. Haka ne.
Domin ni na ga cewa ko da tashoshin mota irin ainihin luxurious ɗin nan da ake hawa, sai ga cewa idan aka zo tasha ta kamfaninta sai ga har da akal sun ƙoƙarin sun yi wuraren kewayawa.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Amma Najeriya an ka taho daga wajen Lagos ɗin nan, wata ba ko ina ne ake samun haka ba.
Mhm.
Akwai guraren da aka tsaya sai na ga kawai kowa da kowa ba bambanci, maza da mata, masha Allah, ana ta fitsari, wani yayi a tsaye, wani yayi a tsugune.
Ƙwarai da gaske. Mm. Na'am. Ana ta abun nan. Mm.
Haka dai tarkiba ɗin tamu take.
Na'am.
To ala ayyi halin, abin da ake faɗa shine cewa mutum wajibi ne ya sitirce al'aurarsa ta yadda waninsa ba zai gan shi ba.
Na'am, na'am. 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 Na'am.
Waninsa ɗin nan ko da bai balaga ba, yaro mumayyiz haka, ko ma ko yaro wanda bai balaga ba, wanda ya kai mumayyiz, wato wanda ya kai kamar shekara 12, 13 haka misali, bai kai ya balaga ɗin ba.
Na'am. Mm. Mm. Wanda ya mm. Na'am. Mm. Mm.
Na'am. Sannan kuma a wannan hukuncin banda ma'aurata, domin shi misali kaga ko uwa ko uba ko ƙani ko wa wani makusanci na mutum, ai bai halatta ya ga al'aurarsa ba.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Abin da muke nufi da al'aura shine gaba da baya, ko ba haka ba?
Mm. Mm. Na'am.
A nan wajen na ɓangaren namiji kenan.
Haka ne. Mm. Eh, na'am.
Ita kuma mace daman mun san gaba ɗayanta al'aura ce. Amma idan ka je kasuwanninmu sai ka ga an ɗan yi wani wurin kama ruwa.
Al'ada ce haka. Mm. Na'am.
Idan mutum a jalla kumullah ya kwaye ainihin wando ya tsuguna, sai ka ga in ba ya yi da gaske ba dole sai an hango bayansa.
Na'am. Dole sai a hange shi, haka ne ƙwarai.
Kuma sai ka ga gurin akan hanya.
Na'am.
Lallai muna da buƙatar ko ina ka kalli rayuwarmu, abin takaici sai ka ga muna da buƙatar gyara gaba ɗayan mu a ruguje muke, a lalace muke.
Mm.
Ko ina ka kalle mu sai ka ga mu gyara muke da buƙata, gyaran kuma daga tushe.
Mm.
Ko ba haka ba ne?
Na'am, na'am. Haka ne ƙwarai.
To hatta gurin kama ruwa kuma gashi mun musuluncin nan ba sabo ba ne a wajenmu.
Mm. Na'am.
Musuluncin nan ya daɗe, mu ta zama ta cakuɗa da addinin musulunci ɗin nan.
Mm. Na'am, na'am.
To ya kamata a ce irin waɗannan ma muna kula, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
Wani gurin in ka zo gurin fitsarin nan malam ba za ko ina.
Mm.
To lalle wajibi ne al'ummarmu gaskiya ta kalli cewa ainihin shi kansa makewayi ɗin nan wani abu ne da yake ana aikata wajibi ne ma ai dai mutum ya kewaya, ko ba haka ba ne?
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Lallai suna daga cikin daruriya in dai mutum kana abin.
Wajibi ne mutum. To in mutum zai kewaya ko don lafiyarmu ko don ainihin kuma wajibi ne mu suturta jikinmu, dole ne mu tsaftace gurin nan, mu yi shi ta yanayi yadda mutum in ya je ya tsuguna al'aurarsa wani ba zai kalli al'aurarsa ba.
Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am.
Hukunce-hukuncen kuma dai har ila yau akwai wannan mun faɗi na wajibai, kuma mun faɗi cewa
Na'am. Na'am. To Allah shiga mata malam, afwan, gashi ka ɗauko bayani kuma gashi lokacin yana nema ya mana halin nasa, kuma gashi bayani an zo tsakiyar bayani.
na lokacin ya ƙare kenan gaba ɗaya.
Eh, lallai lokacin mu ya abin nan, sai dai minti ɗaya ke gare mu, ba mu sani ba ko za ka iya cewa wani abu dangane da bayanin da ke.
To masha Allah. To ala ayyi halin abin da muka faɗa a wannan nukuta ɗin shine shi kewayawa bawali ko gayaɗi yana da abubuwa na wajibi da ya wajaba a lura.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Daga cikin abubuwa ɗin ya haramta mutum ya kalli alƙibla ko ya juya mata baya.
Na'am.
Sannan kuma ya wajibi ne mutum ya sitirce al'aurarsa kada wani ya gan shi.
Na'am. Na'am.
Amma a cikin wannan hukuncin banda ma'aurata, domin miji ya halatta ga al'auran matarsa, haka nan ma ita ya halatta.
Na'am.
Waɗannan kaɗai aka togace. Don haka yana da kyau wajibi ne mu lura da waɗannan abubuwa ɗin.
Na'am. Haka ne ƙwarai da gaske.
Na'am.
To 'yan uwa, da fatan ana biye da mu a cikin wannan shiri. Gashi dai bayani malam ya ɗauko mana bayani sosai kuma lokacin ya mana halin nashi. To insha Allah da fatan sati koko zaman mu na gaba zai kasance za a bi mu ko in ce za a ci gaba da bin shi wannan, musamman wannan darasi na mutum, da lallai wannan darasi ne wanda yake da matuƙar muhimmanci na dangane da rayuwar mutum. Kamar yadda daman tun farkon darasi ɗin muka faɗa, shi addinin musulunci bai ƙyale ka ba ko ina sai da ya bi ka ya sa maka yi kaza ka bar kaza, abu kaza haramun ne, abu kaza halal ne, abu kaza wajibi ne, abu kaza haramun ne. To lallai ya kamata ya kasance cewa yana da kyau in a ringa sauraron shi da kunnen basira ta yadda zai kasance insha Allah za mu kiyaye halal da haram, mu kiyaye wajibi, mu kiyaye haramun, mu kiyaye mustahabi, mu kiyaye makaruhi, kamar yadda malamin tun a zaman mu na farko da yayi mana bayanan su Kowanne da matsayinsa. To insha Allah, kafin mu tafi mu sallama da ku baki ɗaya, muna ƙara sanar da 'yan uwa cewa insha Allah mun riga mun fara sa tafsir na jagoran 'yanci Malam Zakzaki hafizahullah, da kuma karatun Nahjul Balaga da kuma sauran jawabai. Insha Allah in ana bin mu a wannan tasha ɗin kamar irin wannan lokuta ɗin, za a ringa sauraron mu. Kuma muna daɗa nanatawa, shawarwarinku da gyare-gyarenku da abin buƙatuwa ne gare mu. Insha Allah za mu girmama su a lokacin da kuka turo mana su, kuma muna maraba da haka. Sannan muna ƙara tunatar da ku cewa za a same mu a intanet, ko a wayar hannu ko a gida. Adireshin mu kawai za ka buƙata wanda yake kamar haka: alwilaya, alwilaya.tv. Insha Allah. Yanwa dududu, a nan za mu dakata, sai kuma zaman mu na gaba in Allah ta'ala ya kai mu. A madadin wanda ya yi mana bayani a shirin, wato malamin namu Hujjatul Islam wal Muslimin Ibrahim Abdullah Ahmad, da kuma ni wanda na gabatar da shirin, Abbas Ladan Magaji, nake muku sallama, sai kuma zama na gaba insha Allah Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.